Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na uku, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nani ta rungumo ta tana ba ta haƙuri, addu'a kawai za mu sa shi, insha Allahu zai samu sauƙi. Kafin a ce mai rashin lafiya Alhaji SU ya zagaye ko'ina, Alhaji Lawal na ji ko ya gode wa Allah, saboda ya san wannan shi ne lokacin da yake jira. Bai yi wani motsi ba ya ɗau wayarsa ya kira Alhaji Ismail suka gaisa, yake gaya masa, ai shi yanzu ma za shi gidan ya je ya duba ɗan uwansa Alhaji. Alhaji Lawal ya ce ni ma zan je amma sai an jima, dama ina tuna maka ne game da zancen da na yi maka ran nan. Wannan shi ne lokacin da ya dace fa mu yi motsinmu. Alhaji Ismail ya daka masa tsawa, dakata, ina nan akan bakata, Allah ya shirye ka, amma ni kam ba zan taɓa cin amanar ɗan uwana ba. Ya katse wayar yana mamakin wannan ɗan uwan nashi. Alhaji Lawal ya buga hannunsa kan tebur ya ce to ni kuma zan yi duk abin da na ga zan iya in karkato da 'yar ƙwaƙwalwarka, ka amince da wannan shawara tawa. Nan ya ɗauko wayarsa ya kira wani mutum da gani irin malaman nan ne wanda ake kira da bokaye. Hello malam, magani nake so ka bani. Ƙarar wata irin mahaukaciyar dariya na jiyo, sannan ya ce, Lawal kenan, wani irin magani? Alhaji Lawal ya masa bayanin komai, malamin ya ce, to ai wannan aiki ne mai sauƙi, kana sa masa maganin nan a cikin ruwa sau uku ya sha shi kenan. Kai za ka dinga ba shi umarnin duk wani abu nashi. Alhaji Lawal ya ce to na gode. Malamin ya ce ba godiya ba tukun, kuɗina za ka ba ni. 100,000. Alhaji Lawal ya ce ba matsala, zan shigo an jima. Ya katse wayar, murmushin mugunta yake sakarwa shi kaɗai a cikin ɗakin. Wajen ƙarfe 4 ne da minti 10 Dadi ya tashi, Momi ta taimaka masa. Ya sallah azahar da la'asar duka, sannan ya ci abinci. Hidaya ya fara tambaya, Momi ta ce tana bacci. Ƙarar doorbell suka jiyo, Nani ta je ta buɗe, Alhaji Ismail da familinsa ne. Momi ta yi musu barka da zuwa, duk suka gaishe da Dadi da jiki. Don Mowa yake tambayar Momi ina Hidaya. Momi ta ce tana bacci. Haka har suka tafi Hidaya ba ta tashi ba. Can wajen ƙarfe 6 ta tashi ta goge bakinta ta yi sallah azahar da la'asar. Ita da ba ta son yin sallah amma yau har da biyan bashi ta yi wa Dadi addu'a sannan ta sauka ƙasa ta ci abinci, ta wuce ɗakin su Dadi da gudu ta ƙarasa gun shi, ta yi hugging nashi ya shafa kanta, my princess. Ɗago kanta ta ce Dadi lafiyar ka ƙalau ko? Dadi ya mata murmushi ya ce lafiya lau baby na. Ita ma tana masa murmushin. Ai yau antinmu ce ta ce in gaishe ku gaba ɗaya, sati mai zuwa ma ba mu da makaranta. Sannan kuma sati na sama shi ne open day, za ku zo min gaba ɗaya ko Dadi? Dadi ya ce eh mana my princess. Ni da Momi za mu je miki. Haka suka yi ta hira, Momi ta ga Hidaya gaba ɗaya ba ta da shirin rufe bakinta, da wayo ta kora ta ɗakinta. Ƙarar doorbell suka jiyo, Hidaya ta ƙarasa ta buɗe. Alhaji Lawan ne shi ma da family ɗinsa, ta koma ɗaki ta kira Momi. Momi ce ta yi musu sannu da zuwa ta shiga da su ɗaki. Da ke Dadi ya kwanta suka gaishe shi da jiki aka ɗan taɓa hira. Alhaji Lawal ya ce zan tafi, amma gobe insha Allah zan dawo. Momi ta yi godiya ta yi musu rakiya. Tana dawowa ta shirya bacci, can wajen ƙarfe 12 ne na dare. Momi ta farka ta fito falo sai zuba kuka take yi. Hannu kawai ta ji a bayanta. Ta rikice ta juya ta ga Hidaya. Momi me yasa kike kuka? Momi ta share hawayenta, ba kuka nake yi ba my princess. Abu ne ya shiga min ido. Hidaya ta rungume Momi. Alhaji Lawan na tsaye a falon gidansa ne, sai Safa da Marwa yake yi tunanin da zai yi.
Ya samu Alhaji SU ya dawo hannun shi gaba ɗaya yake. Can wata dabara ta zo masa yana ya tafa hannu tare da faɗin, Allah ya kai mu goben. Yau da safe Nani ta shirya Hidaya school da ƙyar don har kuka take ita ba za ta school ba yau, za ta zauna da dadinta a gidan. Sai da daɗi ya sa baki sannan ta yarda aka kai ta. Tare suka isa da su Don Moha. Da sauri ya ƙarasa ya same ta ta gaishe shi. Yake tambayar ta ya jikin Daddy, ta kasa cewa komai. Class na su Hidaya suka wuce. Sai da aka danna bell tukunna ƙarfe 8 sannan ya wuce ajinsu. Wajen ƙarfe 9:30 ne su Momi suka shirya zuwa asibiti, inda suka haɗu da Dr. Ahmad suka gaisa sannan ya fara aikin gwaje-gwajensa da ya kamata ya yi. Cikin 'yan awa ya gama ya miƙa wa Momi. Hannunta na ƙyarma ta amsa ta buɗe. Ta ga positive ne. A take idanunta suka cike da hawaye sannan ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta saboda ta san tashin hankalin da take ciki bai kai wanda Daddy ke ciki ba. Daddy ya ce, "Positive ko?" Momi ta gyaɗa masa kai ta riƙo hannunsa tare da faɗa masa, "Ai muna tare." Dr. Ahmad ya gyaran murya ya ce, "Insha Allah kar ku damu, ciwon bai ji jikinsa ba. Yana matakin farko ne, don haka zai iya rayuwa. Insha Allah za ku samu lafiya. Akwai wani asibiti da ke can Washington. In kuka je za su kula da ku sosai." Momi ta ce, "Amin, mun gode, sai an jima." Da ƙyar Daddy ya miƙe suka fice, direba ya dawo da su gida. Daddy na zaune a falo, Momi na gefensa tana waya da PN Daddy kan ya zo ya karɓi fasfot nasu ya yi musu booking ɗin flight. Ya amsa da to shi kenan lafiya. Lafiya ya tambaya. Momi ta ce, "In ka zo za ka sani." Ta katse wayar. Doorbell aka danna, Nani ta je ta buɗe. Alhaji Lawan ne ya ƙaraso suka gaggaisa. Yake gaya wa Daddy kan jiya wani abokinsa na son siyan mota. Ya kai shi gun motar wajen saida motar ne. Daddy ya ba shi account number Daddy da sauran ma sauran su jira alert kawai. Momi ta yi godiya sosai. Haka Daddy ma. Bayan kamar minti 15 ne alert ɗin kuɗi ya shigo wayan Daddy. Momi na dubawa ta ga har abokin nasa ya turo da kuɗin miliyan 9. Daddy ya ce, "A gaskiya samun aboki kamar ka a zamanin nan irin namu a yanzu da wahala. Kaga ka tabbatar min da cewa za ka iya kula min da kasuwanci na ko da bayan raina ne, na gode sosai." Alhaji Lawal na washe baki ya ce, "A'a ba komai." Can a zuciya kuwa cewa yake, ka ci gaba da yadda da ni. Na san zan ɗau asarar da ya fi na miliyan 9 ne idan arzikinka ya zamo nawa. Miliyan 9n ba wani siyan mota, ni ne na aiko ta. Ba wani abokina da ya siya motar ka, ni na siya. Momi ce ta yi breaking tunanin da yake. "Bari Nani ta kawo maka abinci mana." Ya ce, "A'a, na gode." Daddy ya ce, "Inda za ka iya min wani abu ɗan uwa." Alhaji Lawal ya ce, "Me fa? Zan ma komai musamman ma a yanayin da kake ciki na yanzu." Daddy ya ce, "Akwai wani meeting da za a yi ne dama a Abuja. Akwai wani kamfani da za su sai da kashi 3 na share ɗinsu." Ya tsaya yin tari sannan ya ci gaba. "Na so zuwa amma a gaskiya hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dan nan da kwana 4 zuwa 5 za ni Washington a duba ni a can." Alhaji Lawal ya ce, "Ayya, Allah ba da lafiya Alhaji. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na yi maka komi. Allah ya baka lafiya." Alhaji SU ya ce, "To na gode, Allah ya biya ka. Meeting ɗin za a yi ne nan da kwana 3, so ina so ka shirya." Alhaji Lawal ya ce, "Ba matsala Alhaji, komai zan iya yi a kanka. Na gode sosai da ka bani wannan dama kuma insha Allah ba zan baka kunya ba." Alhaji SU ya ce, "Ba komai, ni ne da godiya." Hira kaɗan suka taɓa, Alhaji Lawan ya ce za ya tafi. Momi ta raka shi sannan ta dawo ciki. "Gaskiya wannan abokin naka na da kirki sosai. Don Allah ya kawo dalilin da za ka saka mishi da alheri kai ma.
Dadi ya ce amin. Ƙarar doorbell ne suka ji. PA ɗin Dadi ne har ya ƙaraso, ya gaishe su cikin girmamawa ya kuma tambayi ya jikin Dadi. Momi ta amsa da sauƙi, ta kuma yi masa bayani komai a ciki har da dalilin nasu na zuwa Washington ɗin. Shi dai addu'a kawai ya ta yi Allah ya ba Dadi lafiya. Fita Alhaji Lawan ya zarce gidan Alhaji Ismail ya wuce gadin ya tura mai gadi da ya yi ma Alhaji magana. Kafin Alhaji Ismail ya fito, Alhaji Lawan ya barbaɗa maganin da malaminsa ya bashi a cikin wani kofin ruwa. Bayan kamar minti 7 Alhaji Ismail ya ƙaraso da fuskarsa a ɗaure ya zauna. Alhaji Lawan ya gaishe shi ya amsa tare da cewa, Alhaji Lawan, in har ka san maganar banzan da kake min ne na kwanakin da ya wuce ka zo yau ma ka yi min, ka yi haƙuri ka tafi. Dan ba za ka taɓa samun haɗin kai a wajena ba. Alhaji Lawan ya yi murmushi sannan ya ce ko kaɗan ɗan uwa, Allah ya ganar da ni nima, insha Allah ba ruwana da arzikin Alhaji SU yanzu. Haka daga gidansa ma nake, na nemi gafararsa kuma ya yafe min har ya ce zan wakilce shi ma a Abuja nan da kwana 3. Alhaji Ismail ya ce dakata, kar ka raina min wayo mana. Alhaji Lawan ya ce wallahi ba ƙarya ba ne, ai ba zan rantse maka a kan ƙarya ba, in kuma ba ka yarda ba ga shi ka kira shi ka ji. Na san dama da wuya ka yarda da ni, amma ko ka yarda ko kar ka yarda na gano gaskiya, ni ma yanzu arziki nufin Allah ne tuntuni na gano hakan, kamar yadda ka faɗa min a baya, daman sharrin shaiɗan ne ba komai ba. Ya zuba musu ruwan da ke cikin kofin a cikin gilas da ke gaban shi ya miƙa Alhaji Ismail sannan ya ce sha mana. Alhaji Ismail kallonsa kawai yake amma bai yarda da shi ba. Suka ɗan buga gilas na ruwan sannan suka ɗan yi kurɓa kaɗan. Alhaji Lawan kan bai sha ba da ke ya san me yasa a ciki. Alhaji Ismail ya ce in har abin da ka faɗa min gaskiya ne to na gode wa Allah da ya amsa addu'ata ya sa ka gano gaskiya. Allah ya ba mu sa'a cin nasara a kan shaiɗan. Alhaji Lawal ya ce amin, a zuciyarsa kuwa dariyar mugunta kawai yake yi. Hidaya ce na dawowa daga makaranta ta wuce ɗakin Dadi ya mata sannu da zuwa ta ba shi peck a goshi. Sannan ta tambaye shi Dadi ya jiki ya amsa da da sauƙi. Ki ci gaba da min addu'a kin ji? Na gode ko? Ta yi masa murmushi sannan ta yi hugging ɗin Momi ta wuce ɗakinta. Tana fita Momi ta fashe da kuka Dadi ya ce, Me kuma na kuka my dear? Kukanki na sake kashe min gwiwa fa. Kin ce muna nan tare, amma kuma gaba ɗaya kin ko da yaushe kawai sai dai ki zauna ki ta min kuka. Momi ta ce, ko kaɗan ko kaɗan ba haka ba ne, Hadiya kawai ke bani tausayi za mu yi tafiya na kwana 5, amma gaba ɗaya open day ɗin da za su yi Monday ne kuma ka ga ba za mu je ba. Hidaya ba za ta taɓa fahimta ba, ko da ma na mata bayani, ban san ta ya zan fara faɗa mata ba. Ta kuma fashewa da wani irin kuka. Dadi ya ce, matso nan ta tashi ta ƙaraso gun shi. Ya ci gaba da rarrashinta, ya ce insha Allah komai zai zo da sauƙi. Yau ma kamar kullum Nani ta shirya Hidaya school tare suka iso da baby. Suka wuce class nasu, Hidaya take tambayar Hidaya ya jikin dadinta. Hidaya ta amsa da da sauƙi, amma kwata-kwata dai kamar ba Hidaya mai surutun da baby ta sani ba ce. Gaba ɗaya ta yi shiru, don koma magana ba ta yi. Yanzu Don Mohana isowa shi ma ya wuce class na su Hidaya suka gaisa. Su ƙarfe 8 ne suka tafi kowa ya tafi ajinsu. Antinsu ma ta kula, Hidaya ba ta mai da hankali sosai a class ɗin, ko da yaushe cikin tunani take ba ta san ma me ake koya musu ba. Hakan kuwa ba ƙaramin tada mata hankali yake ba. Bayan sun gama lesson ne ta kira Hidaya ta gaya mata kalamu masu daɗi masu kwantar da hankali kan kar ta damu mahaifinta zai samu sauƙi. Hidaya ta ɗan ji daɗi, a haka har aka tashi Hidaya ba ta wani surutun kirki ba. Malam Idi ya zo ya ɗauke ta a mota ma sai surutu yake mata ita kuwa amsarta daga eh sai a'a. A haka har suka isa gida ta wuce ɗakin Dadi kamar jiya. Sannan ta wuce ɗakinta ta canja kaya ta sauka ƙasa ta ci abinci. Ta kuma haurawa sama ɗakinta don yin homework da aka bata. Tana cikin yi ne Momi ta ƙwanƙwasa ƙofa sannan ta shigo ta zauna a kan kujera ta ce my princess zo mu yi wata magana. Hidaya ta taso ta zauna a kan cinyar Momi.
Momi ta ce, "Kin san Daddy bai da lafiya ko?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Momi ta ci gaba, "Ni da Daddy ne za mu yi tafiya ranar Asabar. Ranar Asabar ko Lahadi za mu kai Daddy asibiti dokta ya duba shi." Hidaya ta ce, "Ba za ku zo min open day ba kenan ko Momi? Mu ranar Monday fa kenan." Tana gama maganar idonta cike da hawaye Momi ta ce, "Kar ki kuka kin ji, in muka dawo za mu yi miki duk abin da kika ga baban su Muhammad ma zai yi miki." Ko Hidaya ta sa hannu ta goge mata ‘yar hawayenta. Hidaya ta ce, "Ni ba na son baban su Muhammad ya min. Na haƙura ba zan je makarantar ba ma ranar, in kun dawo za ku yi min ko?" Baki na rawa Momi ta ce, "Mun miki alƙawari." Hidaya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ina za ku je? Yaushe za ku dawo Momi?" Momi ta ce, "Washington za mu je." Hidaya ta girgiza kai da alama a'a. Momi ta yi murmushi ta ce, "Na tabbata antinku ta gaya muku. A can White House yake ko?" Hidaya ta ce, "La, sai yanzu ma na tuna, White House ai gidan Mr. President ne." Momi ta ce, "Excellent my princess, to can za mu je da Daddy. Dokta ya duba shi. Me kike son in siyo miki?" Hidaya ta ce, "Ni 'yar tsana kawai nake so ku siyo min, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba, da yawa kuma manya-manya da teddies. Wanda suka fi ni ma a girma." Momi ta yi dariya sannan ta ce, "Insha Allah zan siyo wa princess ɗina. Abu ɗaya my Hidaya, ba za ki koma Islamiyya ba, kin ga fa rabuwanki da Islamiyya tun kina aji biyu. Yi haƙuri ki fara zuwa, kin ga sai ki yi wa Daddy addu'a ya warke da wuri, ya je miki open day ko?" A lokaci ɗaya yanayin Hidaya ya canja. Don in akwai abin da ta tsana yanzu bai fi Islamiyya ba. Dalili kuwa shi ne kan dukan da wani malami ya taɓa mata, wai don ta taho da bebin wasa aji. Tun daga ranar Hidaya ta ce ba za ta sake zuwa Islamiyya ba. Duk da Daddy ya ci mutuncin malamin nan don har police station sai da suka je. Amma Hidaya ta ce ita ba za ta sake zuwa Islamiyya ba. Shi kuwa Daddy ya ce a bar ta ta ɗan huta. Dalilin rashin zuwan Islamiyyar Hidaya kenan. Hidaya ta ce, "Ni Momi ba zan je Islamiyya ba, malaman Islamiyya nan gaba ɗaya mugaye ne, suna dukan mutum, kin ga antinmu na school ba ta dukan mu. Ni ba zan je ba, zan yi wa Daddy addu'a a gida." Momi ta ce, "Hidaya, kin taɓa ganin wanda bai zuwa Islamiyya? Na ji ba ki son zuwa Islamiyya, zan nemo miki malami yana zuwa yana miki a gida. Ai kin ga shi kenan ko? Shi kuma ba zai dake ki ba." Hidaya ta gyaɗa kai. Momi ta ce, "Sai ki mai da hankali kin ji wajen karatu. Ki gama assignment ɗinki kin ji, sai ki je ki kwanta." Bayan kwana 4 ne, su Momi duk sun gama shiri da ke yau za su yi tafiya, jirginsu zai tashi ƙarfe 7 ne. Alhaji Lawal kuwa har ya je. Ya wakilci Daddy a wajen meeting ɗin kuma an ci nasara, Daddy ya masa godiya sosai. Kwana 2 kafin tafiyarsa Abuja kuma yake zuwa gidan Alhaji Ismail yana sa mai maganin da malamin shi ya bashi a cikin ruwan sha. A yanzu haka har ya fara juya Alhaji Ismail yadda yake so, amma ba sosai ba. Saboda har yanzu bai fara yi masa maganar cin arzikin Alhaji SU ba, yana jira sai in sun dawo daga Washington ɗin tukunna. Hidaya kuwa ta ƙi fitowa daga ɗakinta sai kuka take zubawa sai can da su Momi za su tafi, sannan suka haura sama har da Daddy da bai da lafiyan ma. Momi ta yi iya surutunta, Hidaya ta ƙi buɗe ƙofa. Sai da Daddy ya sa baki shi ma da ƙyar sannan ta tashi ta buɗe. Ta rungume dadinta tana kuka mai tsuma zuciya. Momi ba ta san sanda ta fara kukan ba ita ma. Ji take kamar su tafi da Hidaya, amma school nata kuma fa. Da ƙyar suka sa Hidaya ta yi shiru suka sauko ƙasa. Ta sake rungume Momi da Daddy sannan suka shige mota ta yi musu Allah ya kare. Ta ruga ciki da gudu. Balcony straight ta wuce tana kallon su. Daga sama ta ga Momi na ta zuba bayani wa Nani. Nani ma tana gyaɗa kai tana gama mata magana ne har ta shiga mota. Nani tana ɗaga musu hannu har motarsu ta bar gidan. Wani sabon kuka Hidaya ta soma ta dawo ciki ta wuce ɗakinta sai kuka take zubawa. Filonta ta.
Sanda ya kusa jiƙewa da hawaye Nani ta shigo ta aza ta a kan cinya tana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta rage kukan Nani ta ce, "Yanzu ki kwanta ki yi bacci. In kika tashi anjima sai ki breakfast mu kai ki shopping, kin ji? Mommy ta ce Shoprite kike so ki je ko? Sai na kai ki ai." Hidaya bata ce komai ba, Nani ta kwantar da ita ta rufe ta da bargo sannan ta fice. A haka har Hidaya ta koma bacci, sai wajen ƙarfe 10:45 ta tashi. Bayan ta yi breakfast ne Nani ta yi mata wanka. Suna ƙoƙarin fita Don Moha ya danna bell. Nani ta buɗe masa ya gaishe ta, ta amsa da fara'arta. "Ai yanzu ma za mu fita shopping ne da Hidaya. Ko za ka bi mu?" Don Moha ya ce, "To mu je." Hidaya ta yi sauri ki taho mu tafi. Ga Don Moha ma ya zo. Hidaya na saukowa ta gaishe da Don Moha suka shiga mota suka wuce Shoprite. Tun Hidaya na ƙin sakewa da Don Moha har ta sake da shi, suka yi ta shopping kamar ba gobe. Komi ya gani sai ya ɗauka mata, haka har suka gama. Nani ta bibbiya suka dawo gida, aka sauke Don Moha sannan su ma suka wuce gida. Nani ta sa Malam Idi ya kai kayan ɗakin Hidaya, sannan ta fara shirya mata saura a wardrobe. A yayin da Hidaya tana zaune a falo tana kallon Cartoon Network da ke ba a ba su assignment ba yau, kasancewar za a yi open day ne ranar Monday. Wannan kenan daga cikin labarin nan mai suna Hidaya kashi na biyu. Sai mun haɗu a kashi na uku insha Allahu domin jin yadda za ta kaya. Ni ne Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.